Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 8. Ran shi ya ƙololuwar ɓaci, ya ja tsaki ya kashe wayar kawai. Bata sake kiran shi ba, kuma lokacin da ya huce ya dinga jera mata kira bata ɗaga ba. Duk saƙon da ya riƙa tura mata na rarrashi da barazana ma babu wanda ta amsa. Daga baya ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Sai gashi da bada uzurin ƙarya na rashin lafiya don akwai wani assignment da zai yi submitting. Ya kama hanya yana nufin makarantarsu, ya dinga yawon neman ta tunda wayarta a kashe take. Ya fi awa ɗaya da wani abu, kawai ya hango ta cikin abokanta, maza guda biyu sai mace ɗaya, su huɗu. Suna ta dariya alamar shi kaɗai ne hankalinsa yake a tashe, nata a kwance yake. Ko da ya hangi abokin nata ɗaya ya kai wa kafaɗar ta duka cikin wasa, ta bangaje shi da rabin jikinta, sai duhu ya gilma masa. Jiri ya nemi ya tiƙa shi da ƙasa saboda wani irin kishi da ya taso masa. Tun da ya zo ƙasar, wani abu bai taɓa haɗa shi da jami'an tsaro ba. Idan ya tsaya yau, tabbas babu abin da zai hana shi kwana a sel. In sa'ai sai suka ƙaraso, zai jibgi abokinta, zai dake shi irin dukan da rabon da ya wa wani tun yana makarantar kwana. Sai ya juya ya koma inda ya fito. Wannan shine sanadin da suka ba juna iska na wata ɗaya shi da Aise. Bai san daga ɓangaren ta ba, amma a nashi ɓangaren kwanaki ne da ya san irin girma da san da yake yi mata. Kwanaki ne da ya yi ƙaramin hauka a cikinsu, har sai da ya kasa haƙuri ya ƙara koma makarantarsu. Da ya kira ta sai ya same ta kuma ta ɗaga, ya faɗa mata inda yake. Tana zuwa ta tsaye tana kallonsa, idanunta cike tab da hawaye. "Mai mace tanto, na yi kewarki sosai." Ya yi magana yana jin kamar zuciyarsa za ta buɗe. In ta buɗe kuma a ce Aise da ke tsaye a gabansa zai ɗauka, ya ƙara buɗa mata wani sabon waje ya zaunar da ita. Hawayen da suka zubo mata ya sa ya ƙarasa inda take, ya tallabi fuskarta da hannunsa duka biyun. "Ni za ka faɗa kai ba nawa ba ne? Ni?" Ta ƙarasa tana ture shi. Ya sake riƙo ta, ta kai masa duka tana kukan da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. Sai kawai ya sa ƙarfi ya rungume ta, yadda du mutsu-mutsun da ta dinga yi ta kasa ƙwacewa. Sai kawai ta ƙara fashewa da wani kukan. Ji yake kamar a ce yau Aise ta zama tashi. Akwai rarrashin da yake jin su duka biyun suke buƙata. Numfashi kawai yake sauke yana maimaita mata kalmomin ban haƙuri da kuma yana son ta. A ranar suka shirya, sai kuma labarin ya yi musu yawa. Kowa na son ya faɗa a ɗayan abin da ya faru a wannan wata ɗayan da suka yi ba sa tare. Shi ta ɓangaren shi ba wani abu ba ne da ya wuce ci gaban da ya samu a karatu da burin shi. A nata ɓangaren ne ya ji wani abu da yake neman ƙara birkita masa lissafi. Mamma ta ce mata ta rabu da shi. "Ba ta so na da ke ko? Mu'adu ya ɓata ni a wajenta." Ya faɗa cikin wata ƙaramar murya kamar ba tashi ba. "Zan yi magana da Papa. Zai yi mata magana. Abin da nake so shi Papa yake so." Ya kalle ta da idanuwan nashi da yau suke haska da ƙyallin tashin hankali. "Idan ya hana ni auren ki fa?" Ta girgiza masa kai. "Ka daina irin wannan magana." Numfashi ya sauke. "Ya zan yi idan shi ma ya ce baya sona? Ba zan iya haƙura da ke ba, Aise." Idanuwanta suka sake cika da hawaye. Yanzu haka da kyar Mamma take magana da ita akan Haris ɗin. "Ba zai hana ba. Ko kana tunanin ni zan iya haƙura da kai?" Ya damtse hannunta da yake cikin nashi, wani abu na dukan zuciyarsa. Duk wani tsari da lallashi da take masa da ƙarfafa shi akan cewa babu abin da zai same su ita da shi sun ƙi zauna masa. Haka suka rabu ba shi da wata walwalar kirki. Ga jarabawarsa ta ƙarshe da yake shirin rubuta a cikin watanni 4 masu zuwa, amma hankalin shi fiye da rabi yana tare da Aise. Kuma jarabawa na da matuƙar muhimmanci a wajensa. Yana buƙatar fita da sakamako mai kyau. In son samun shi ne ma ya zamana yana daga cikin mutane 5 ɗin farkon shekara. Ko don ƙara samun chances na cikar burinsa, tunda shi ba ɗan ƙasa ba ne. Visa shi ma idan ba aiki ya samu ba ko ya ƙara ɗora karatun shi, ta fara lissafa masa lokacin ƙarewa. A karo na farko hanyar shi da ya hango babu komai ta cika da tarin tudu da gangaren da yake neman afkawa. Ya tabbata akwai abin da yake faruwa lokacin da yake tsakiyar jarabawa da Aise ta kira shi tana cewa akwai biki a Maiduguri, ban san bikin wane ne ba ne, Papa zai je. Ka aika a same shi a yi masa maganar mu. Yadda ta sauke maganganun nata kusan a numfashi ɗaya ya ce mata wani abu ya faru ko? Wani abu ya faru.
Ya yi tambaya yana ba kansa amsa. Ta yi shiru. Zan ba baba lambar uncle ɗin ya kira shi. Da sauri ta ce, a'a, maganar waya ba zai yi ba. Ya je ya same shi. Don Allah ya je ya same shi. Ba zan iya rasa ka ba. Amma ba ni da wani ƙarfi mai yawa tunda mamma na tsakiya. Sai ya ɗaga mata kai kamar tana ganinsa. Sai da ya tabbatar mata da zai yi masa magana, tukunna ya ji hankalinta ya fara kwanciya. Tambayar duk da ya mata akan ko me yake faruwa, sai ta ce masa ba shi da wani amfani. In dai Alhaji Mustapha zai je ya maganarsa da Alhaji Madu shi kenan. Kyale ta yi a lokacin da suka gama waya dare ya yi. Shi damuwa da fargaba ma ita ta hana shi baccin kirki. Sai kawai ya tashi ya ci gaba da rage wasu abubuwan da suke gaban shi ko zai rage wa kanshi damuwa. Da safe kuwa ya kira Hajiya Rumana yake faɗa mata yana son a yi maganarsa shi da Aise. Yadda ta dinga murna sai da murmushi ya ƙwace mata. Ba wai mun shirya ba ne mu duka mami, akwai 'yar matsala ne. Shi yasa nake so a tambayar min auren, manya su shiga magana. Da mamaki ta ce, wace irin matsala? Ya yi shiru yana tunanin ta inda zai fara. To haka zai ce mata mamma ta san yana shan wiwi yana neman mata, ba ta son shi da ‘yarta? Matsalar me? Ka yi shiru ina tambayar ka. A raunane ya ce, Mu'ad baya so na da Aise ɗin. Haka kawai taran da ya fara ganin mu na gani a fuskarsa. To yanzu mamma ma ba ta so. Hajiya Rumana ta ja wani tsaki. Shi Mu'ad ɗin ubanta ne? Ko ita Bintan ce za ta ba da auren Aise ɗin? Har ta isa ta ce ba ta son ka da ‘yarta? Daɗin abin da ya ba ita ce take da iko da ita ba. Wannan ma zancen banza ne da bai kamata ya dame ka ba. Ka bar komai a hannuna kawai, kamar ka auri Aise ne ka gama, tunda dai kana son ta. Ya sauke wata ajiyar zuciya. To so nawa Hajiya Rumana na masa alƙawari tana cikawa. Ta ma taɓa ce masa za ta sama masa abu kuma ta saɓa kuwa? Me yasa tuntuni ma bai faɗa mata ba, ya tsaya yana ta damuwa. Dan ranar da Aise ta gaya masa mama ba ta son su tare, bai samu nutsuwa ba sai yau. Wani abu da yake ƙulle a cikinsa bai saki ba sai yanzu nan. Shi yasa nake son ki mamina. Ta yi dariya. Hajiya Rumana uwa ce, kuma uwa za ta yi duk wani ƙoƙari nata wajen sama wa yaranta abin da suke so. Amma da ƙarfi da tasiri irin nata, babu yadda za ta yi da ƙaddara. A tunanin Hajiya Rumana, yadda labarin soyayya Haris da Aise ya cika zuciyarta da farin ciki, haka abin zai yi wa ɗan uwanta daɗi. To matarsa ta isa ta hana su ƙarfafa zumunci ne? Ko kuwa ikon ba da auren Aise a hannunta yake? Rashin son da take yi wa Haris babu abin da zai tare. Shi yasa da karsashinta ta kira shi, haka kawai lokacin ƙuruciyarsa ya dinga dawo mata. Modu take kiran shi kai tsaye cikin tsokana, shi kuma zai rankwashe ta. Ni sa'anki ne? Kike gatsa suna na haka babu ko risinawa? Lokacin da ta yi aure ma, haɗuwarsu ta farko haka ta kira shi. Da ya kawo hannu zai rankwashe ta, da yake a gaban Alhaji Mustapha ne, sai ya riƙe masa hannu yana faɗin a'a, a yi haƙuri a yafe mata. Kamar ƙaramar yarinya sai ta yi masa gwalo. Akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsa a wancan lokacin. Kuma ta san ba barinsa Najeriya ba ne sallar na ƙasan da alaƙarsa ta samu. Har da ita da ta fara janye jikinta tana riƙe Alhaji Mustapha, tana kuma fifita lamarinsa akan na kowa a rayuwarta. Yayana, ta furta yau, tare suka yi dariya. Ni kuma, yaushe kika fara ganin girma na Rumana? Ai na san kina daga cikin mutanen da ko furfura za ta lulluɓe duk jikina, ba za ki bani girman da na dace da shi ba. Dariya dai ta yi. In juwa, ni ɗin, ai ko can ma ina girmama ka, kawai dai ka raina adadin girmamawa da nake baka ne. Ya girgiza kanshi daga ɗaya ɓangaren kamar tana ganin sa. Kuma ka ga yanzu ne ce zan koma babba kai kuma ka koma ƙarami. Ya yi murmushi mai sauti. Amma dai ba a nan duniyar ba ko? Sai da suka gama zolayar juna sannan suka gaisa sosai. Lokacin ne kuma ta ƙara gyara muryarta saboda tana son ta ɗauki duk wani abu da za ta sake furta da muhimmanci. Ashe yara za su ƙara mana zumunci Madu. Abin da bata sani ba shine Binta ta faɗa masa komai, babu abin da ta ɓoye masa dangane da dalilinta na ƙyamatar Haris. Kuma ya ma fi ta jin tsanar abin. Ai san yaransa a jini ne, kuma shi ma bai haɗa nashi da komai ba a halin yanzu. Ba shi da sama da yaran nan uku rak da Allah ya bashi. Sansu yake da gaba ɗayan zuciyarsa. Abin da duk kuwa zai cutar da su, in dai akan idanuwansa ne sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Balle kuma a cewa shi ne zai ɗauke su ya miƙa inda za su cutu. Musamman ma Aise. Yarinyar shi. Yarinyar nan tashi da tafi kowa shaƙuwa da shi tun tasowarta. Yarinyar da tun tana da shekaru 5 a duniya, In ya kalle ta ya tuna wata rana zai miƙa kulawa ta ƙarƙashin wani, sai zuciyarsa ta yi wata irin dokawa. Da ta tasa kuwa, labaran abokanta maza da mazan da suke burge ta, inda ta numfasa ta kalle shi, wataƙila da ta gode wa Allah da ya sa ba shi da lasisin mallakar bindiga. Duk ya harbe su ya huta da fargaba. A yanzu kuwa, kullum cikin tsara irin mijin da yake mata fatan samu yake. Kuma Haris ya sha bamban da wannan mijin. Shi yasa yanzu ya nuna Hajiya Rumana kamar bai gane abin da take nufi ba, ta hanyar faɗin, to gashi dai Haris yana nan suna ta zumunci abinsu. Sai ki ga sun taso ba su watsa da nasu zumuncin ya samu rauni irin yadda muka yi ba. Balle su zamani ya sauƙaƙa musu komai. Ta faɗaɗa murmushin da take. Ai wannan zumuncin namu na musamman ne. Halan baka san yaran nan naka sun shirya kansu ba. Shi ma murmushi yayi mai sauti da yake tattare da ma'anoni da dama. Ni fa har mamakin yadda Hausa ta zauna miki nake. Kin ga yanzu magana kike min, na ji, amma ban gane abin da kike nufi ba. Ya yi mata magana da yaren Kanuri, ita ma kuma sai ta juya harshe. Ai sai da Haris nake nufi. Ɗazun nan yake ce min zaka zo Maiduguri ƙarshen watan nan da muke ciki. Na ce ba zai wuce bikin su Kalisa ba. Ya yi shiru kamar mai jiran ƙarin bayani, ita ma bata tsaya ba ta ci gaba. Shi ne yake ce min su ma yana so a yi magana su. Da mamaki a muryarsa ya ce, ikon Allah, magana kuma? Wace irin magana? Kin san har yanzu na kasa fahimtar ki fa. Ta ƙara tabbatar da bai san komai ba. Ai sun jima da shirya kansu, magana aurensu. Dan shiriri ta irin ta Haris, wai manya yake son su shiga a san da zancen. Ni ko na ce za mu zuba ido ne? Ai a zo a tsaye da magana a sa rana kawai. Ko a yadda ta ƙarashe magana, za ka tsinci tsantsan ɗauki da farin ciki a muryarta. Farin cikin da maganganun Alhaji Madu suka barbaɗa mata da shi. Anya kuwa Rumana, gaskiya ni ban san da zancen ba. Duka ai sai ɗin nawa take da za ta yanke irin wannan hukuncin? Kuma ma ai akwai yaron abokina da yake son ta tun bata kai haka ba. Yana England yanzu haka. Ni ne na dakatar da su, na ce ya natsu ya yi karatunsa. Ita ma ya barta ta nutsu. Shiriri ta ce kawai irin ta Aise, shi yasa ni ma na san bata tunkare ni da magana ba. Ta cire waya daga kunnenta kamar mai neman tantance wani kira. Ta mayar ta gyara zamanta. Ɗan abokinka Madu, har ɗan abokinka zai fi Haris ne? Ko da ma rana aka saka masa da Aise balle magana ce kawai? Ya za a yi na gida yana so a ce za a ɗauka a ba wani bare can? Jinya da ta harzuka lokaci ɗaya ya ce, ke kan kin cika rigima. Don Allah mu bar wannan magana. Ƙuruciya ce irin tasu daga shi har Aise ɗin. Amma ni ban shirya ba da aurenta nan kurkusa ba. Kuma ko da zan bayar ɗin, tunda akwai maganar wancan yaron, babu yadda za a yi karɓi ta Haris. Ai sai in zuba da kaina mutunci, a ɗauke ni ƙaramin mutum. Tabbas wannan aikin Binta ne. Ita ta yi nasarar raba ta da ɗan uwanta, har ma ya samu dama ya gaya mata irin wannan magana. Ta numfasa kuma ya saurin katse ta da faɗin, zan kira ki, ana min magana. Ya katse kiran daga nashi ɓangaren. Idan ran Hajiya Rumana ya yi dubu to kowannensa a ɓace yake. Lallai Madu, ta furta a fili. Haka ta wuni da wannan ɓacin ran, har tana ji a ranta aiko ‘yar gwal ce, shi ma Haris ɗin ya haƙura. Sai dai sanda suka yi waya take nuna masa ya haƙura da Aise tunda iyayenta ba sa so. Ta waya tana jin yadda ya burkice mata gaba ɗaya, kamar zai biyo ta ciki ya dira a gabanta. Da kyar ta shawo kansa da alƙawarin ba za ta bari Aise ta kuɓuce masa ba, ya bar komai a hannunta. Ta tsorata da kalamansa matuƙa. Na tambaye ki abubuwa da yawa mami. Tun tasowata, kusan kullum ma cikin tambayar ki nake. Wannan karan roƙo nake. Don Allah ki taimaka min. Kar ki bari Aise ta subuce min. Wallahi idan na rasa ta zaki iya rasa ni. Sai ga ta bayan sallar isha a rana, ta yi nafila da rabanta da ta yi tun watan azumin da ya wuce. Wace irin bakar magana Haris ya faɗa mata? Za ta rasa shi fa. To ita kuwa ta zauna ta yi mai a filin duniya da za a ce ta waye gari babu shi a cikinta. In dai Aise ce za ta lallaɓa Madu har sai ta ci galaba a kansa. Wataƙila ya manta naci irin nata ne akan abin da take so. Wannan nacin da Alhaji Mustapha zai shafa kwanaki yana ba da labarinsa. Aiko babin shi ta buɗe masa. Kiran safe daban, na yamma daban, da magana ɗaya. Waya za a yi ka zaɓi wani a kaina Madu? Ko don kaga iyayenmu ba sa nan ne? Shi yasa kake son fifita bare akan jininka? Ko dai Binta ce ta hana? Ashe mace za ta shiga tsakanina da ɗan uwana? Abin da ta manta ne kawai bata gwada ba. Kiran ƙarshe da ta yi masa ana gobe zai baro Italy ne, kuma ranar ne ya fito mata a mutum. Don Allah ki bari Rumana, ba na so.
Haris bai cika sharaɗin da shari'a ta ce a bashi auren yarinya kimtsatsiya irin Aise ba. Ai kuwa sai ta burkice masa, don magana ta yi mata ciwon da bata yi zato ba. Yaron nawa kake neman jifa da muguwar kalma saboda yana son ‘yarka? Abin naku har ya kai da sharri. Tana jin numfashin da ya sauke a gajiye ta cikin wayar. Ni fa ba sharri ne masa ba. Allah dai ya shirya mana su. Amma ai ko ke ina ce dalilin da yasa kika nemi ya bar ƙasar kenan. Saboda abin da ya abin da kika kira da ƙarya aka yi masa. Saboda ya shirya miki zance kin ɗauka. To gaskiya a nan ɗin ma bai daina ba. Idan baki sani ba na faɗa miki. Ni ba zan ɗauki ‘yata in bashi ba, alhalin na san abin da yake aikatawa. Ta share hawayen da suka zubo mata, zuciya tana yi mata zafi. Ba wai don ta yarda cewa Haris bai daina abin da yake yi ba, a'a, sai dan yadda Madu bai ji kunyarta ba, yake jifan mata yaro da abin da ta yi kuskuren furtawa. Haris ɗin da koda a ce a wancan lokacin da gaske ne yana shan wiwi. Yanzu kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da nutsuwa a kalamansa. Kullum Alhaji Mustapha cikin alfahari da hankalin da Haris ya yi yake. Faɗa suka yi sosai ita da Alhaji Madu. Dan tun yana kwanta mata da murya har ya biye mata suka faɗa a juna maganganu marasa daɗi. Ya kashe wayar shi bayan ya ja mata wani dogon tsaki. Haka ta dinga share hawaye cikin takaici. Ta san shi kanshi makircin Binta ya haɗu da shi ba komai ba. Saboda tsabar yadda ba ta son Haris da Aise, shine ta nemi sharri ta laƙaba masa. Kuskurenta na farko, ƙin sake yi wa Haris alƙawarin sama masa Aise. Kuskure na biyu da ta yi shine samun Alhaji Mustapha ta faɗa masa magana. Ikon Allah, wai Haris ɗin da kanshi. Yanzu fa muka gama waya, amma yaron nan bai min zancen ba. Ta yi dariya ganin yadda yake ta farin ciki. Lallai addu'a shi ta ci. Allah ya amsa roƙon da ya jima yana yi akan Haris. Wai yau Haris ne da kanshi yake so a je a nema masa aure. Shi ko ina zai tsoma ran shi don farin ciki. Alhaji Jibrin da kanshi ya tura masa katin gayyatar auren yara shida da za su yi a family ɗinsu. Kuma ganin wannan arin gizon auren ya sa yake ta ƙoƙarin rage duk wani aikin gaggawa da zai iya taso masa. Ya yi niyyar halartar bikin dama, ko da kwana ɗaya ne, don har ya gayyaci amininsa Alhaji Sa'id. To amma yanzu dole ma tafiyar tasa ta sake shiri, don da bayan ɗaurin auren ai za su yi tambaya aure ne, kuma ba sa son tafiya biyu. Kika ce shi Madin zai zo wajen ko? Ta jinjina masa kai. Duk da ka san yaya Jibril ne yake ɗaura duka yaran aure, amma tunda shi ma yana wajen, kaga abin zai fi tafiya daidai. Ya sake jinjina kai, da farin ciki ya lulluɓe shi. To ki bani lambarsa. Zuciyarta ta buga. Ta san ko lokacin aurenta da Alhaji Mustapha, Madu ya fi kowa murna. Tare ya gansa a wancan lokacin, a wajen shi kuma ya fara neman izinin magana da ita. Akwai wani girma na musamman da Alhaji Madu yake ba Alhaji Mustapha. Surukuntaka yake yi da shi ta gaske. Ya ce ba a taɓa mutunta shi yadda ya ba a wancan lokacin, kuma ya jima bai ga mutum mai nagartarsa ba. Idan ita baya ganin ta da gashi, ai za ta ga yadda zai kalli idanuwan Alhaji Mustapha ya ce masa ba zai ba Haris auren Aise ba idan ya tambaya. Musamman da ta tabbata ba su kaɗai ba ne a wajen. Akwai mutane da yawa da idanuwansu zai hana ya wulaƙanta mata miji ta hanyar hanawa. Ka tabbatar ita yarinya tana son ka? Shi ne abin da ta tambayi Haris. Ita ta ce min aika a tambayar min auren ta mami. Ina son ta sosai. Ina son ta fiye da yadda kalamai za su misalta. Amma da ba ta so na zan haƙura. Kin san zan haƙura. Jininki ne fa yake yawo a jikina. Ya ƙarashe magana cike da alfarin da ita ma ya rufar mata. To tunda suna son juna, ai magana ta ƙare. Ka san ya kamo hanya, to lambar shi ta can ba ta shiga. Mun riga mun yi magana, ya san da zancen. Sai ya jinjina kai. To bara zan kira Mutaka da kuma Alhaji Kabir, sai mu haɗu da shi Sa'idin mu je. Mutaka ɗin ƙaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Alhaji Kabir kuma yana daga cikin abokanansa da yake ji da su bayan Alhaji Sa'id. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ta furta tana fatan addu'a ta amsu. Ita ta so a sauya wata magana ne, amma shi Alhaji Mustapha ɗin babu abin da yake sai maganar bikin da yadda zai kasance idan an tashi. Wannan karan shi ne ya koma ita, sai ka rantse bai taɓa aurar da wani ba, akan Haris ɗin zai fara. Kayan ɗaki fa, kamar nawa kike ganin za a kashe? Ita ce magana da ya da ta sa ta dinga tuntsira masa dariya har tana manta da fargabar kar a samu matsala. Shi ma kuma da ya gane ɓaran-ɓaran ma da ya sai kawai ya taya ta dariya. Haka suka kwanta cike da nishaɗin da suka jima ba su yi irin shi ba. Da yake ranar ta kama Juma'a ne, kuma a lokacin saura kwana 8 bikin da za a yi a Maiduguri.
Haka ya waye gari da wannan farin cikin da ya dinga kiran danginsa yana rabawa da su. Ɗanku fa ya ja muku rikici, sai ku fara shiri, don za mu je masa tambayar aure. Kuma kowa ma taya shi farin cikin ya dinga yi, musamman ma Alhaji Sa'id da ya san yadda Aminu nashi ya damu da ya ga rayuwar ɗan nashi ta dawo kamar yadda kowane mahaifi yake fata. Dan da a wancan lokacin shi ya fara kira, kuma bayan Hajiya Rumana da aka faɗa masa abin da Haris ya yi, babu wanda ya gaya wa sai Alhaji Sa'id. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.